Ango ka sha.
Assalamu alaikum.
Bismillah Mallam Aminu, ku jaye wannan.
Ku tashi daga nan.
Kai, masha Allah, abu yayi kyau. Abu yayi kyau. Wallahi kam abu ya muna daɗi. Masha Allah. Amma in za ka tura haka ka rubuta ba sarkin musulmi na. Ba ta bi sunan shi ta Mallam Aminu na. Mallam Aminu kuma Allah ya gwada mana wannan rana.
Allah ya raya ku. Allah ya tsaya alheri.
Amma ka ɗauko malamin hadisi ga nan.
Ga malamin hadisi nan da rawani.
Amma kan ku sa da Allah yake ciki don kun ga da kun
Ba a sa ni ba don mallam ga a sa
duniya kuma a tuna mutuwa.
In ba a sa ni ba ga a sa mallam. Ga a sa mallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatuhu wa salamuhu ala nabiyyihi sadiqil amin, wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Ce wadda take mai ɗimbin tarihi kuma mai ɗimbin daraja, wadda za ta kasance kamar gaɓa tsakanin matakin rayuwa biyu. Yanzu ka hito daga mataki na farko, ka shiga mataki na biyu. Ka hito daga cikin sahu na waɗanda ba su da aure, yanzu kuma ka shiga wani sahu na waɗanda suke dattawa, waɗanda suke su ne masu gudanar da al'amarin al'umma. Domin kowace al'umma tana ginuwa ne tun daga mataki na gida, wanda waɗanda duka kula da abin da ke faruwa cikin gidaje, ai su ke controlling, su ke kula da abin da ke faruwa cikin al'umma gaba ɗaya. To mataki ne wanda yake mai wahala. Ba za a gwada mutum daɗin da ke ciki ba. A'a, abin da ake so a gwada ma mutum irin ƙalubalen da yaka fuskanta, don ya san irin shirin da ya kamata ya yi, ya san irin ɗamarar da ya kamata ya ɗora. Babu shakka aure sunna ce ta annabawa, wadda ta nan ne ake samun yaɗuwar 'yan adam ta hanya wadda shari'a ta yarda da ita. Sa'an nan aure wata makaranta ce kuma wata jami'a ce wadda ba a gamawa. Da radda an ka shige ta an fara kenan sai radda an ka mutu. Tana da ƙa'idodi, tana da matsaloli, tana da abubuwa daban-daban waɗanda mai rai ma ka iya tunaninsu da waɗanda ma sun wuce tunanin mai rai. To babban mataki na rayuwar aure shine mataki na hankuri. Dole ne ka zama mai hankuri. Ka gani, ka yi kamar ba ka gani ba, ka ji ka yi kamar ba ka ji ba. Babu wanda ya aure ya ce bai yi hankuri ba. Ko babu wanda ya san abin da aka kira hankuri in bai yi aure ba. Duk yadda ka ganin kanka da hankuri, ka san hankuri, ka iya hankuri, kana da hankuri, ka karanci hankuri, to komi ba ka yi ba.
Ko naziri baka shiga ba.
Mm. Na'am.
Sai in ka yi aure sannan na za ka sani abin da aka kira hankuri zunzurutu ne. Shaiɗan na nan da runduna ta yi, babu abin da suka fafutuka face su kashe aure. Muna da hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari wanda ke cikin Sahihu Muslim, mun san hadisi. Da ai kisan kai gwamma a kashe aure in dai ga shaiɗan nan. Da a sha giya gwamma a kashe aure. Duk wani laifi da za a yi duniya, da a aikata wannan laifin gwamma aure ya mutu. Don haka shaiɗan bai son aure ko kaɗan. Don shi na runduna ce suna nan dare da rana suna ta zugi. Matsala ƙalilan wadda ba ka ɗauka komi sai ta zama wani babban abu, ta zama wani ɗan kakkare, ta zama wani ciwon haƙori, ta zama ciwon kunne, ta zama ciwon ido, ta kashe aure. Don haka sai an sa hankuri. Sai an sa hankuri. Yadda ka ga kun haɗu yanzu, so ya haɗa ku da ƙauna da yadda da juna, to wata rana sai kun waye gari kuna ta ganin laihin juna. Sai kun waye gari kamar yadda kuke ganin farin juna yau, sai kun waye gari kuna ganin baƙin juna.
Mm.
Akwai radda za ku wayo gari kamar ma ba ku magana da juna. Amma in kun sa hankuri gaba, sai komi ya zo ya wuce.
Ƙwarai.
Sannan mai aure ana son duk abin da zai yi, kai ya zartar, ya bar saurin zartar da abu, ya riƙa tuntuɓa, ya riƙa shawara. Duk matsalar da ta taso, to nemi a baka shawara. Akwai wanda da ya hasala zai afka ya yi abin da ba daidai ba. To irin wannan yana da wuya ya iya zama aure kuma aure mai kyau. Yana da wuya ya iya samar da abin da aka so a samar cikin aure. Don haka dole ne sai kana da mai baka shawara. Duk matsalar da ta same ka cikin aure sai ka zo, don Allah wane, ina fama da matsala kaza, don Allah ina neman shawararka. Sannan abu na gaba cikin sha'anin da ya shafi aure shine tsoron Allah. Dole a sa tsoron Allah cikin abin da ya shafi aure. Wallahi in babu tsoron Allah aure ba zai yi ba. Duk abin da za ka yi mata ka ɗauka kana yi na don Allah. In ka ce don halinta ɗina za ka yi mata, sai ka ji ba ka iya wani lokaci. Za ta yi ma abin da za ka jin cewa da ka yi ma ka ruhe da ita. To ka ɗauka cewa aikin da kake yi aikin Allah ne. Rayuwar da kake ta aure rayuwa ce ta addinin Allah. To in ka yi haka sai ka samu riba cikin auren. Saboda farkon aure yana cikin abubuwan nan da Annabi ka fassara ba, shin ba a san farko an mahi alheri ba ko ƙarshe. Farko ne dai ka ga gashi zamantakewa yadda za ta fara. Ƙarshe ne kuma iyali waɗanda an ka tara, wace irin tarbiyya an ka ba su. Wane irin 'ya'ya na an ka haifa shi, waɗanda Annabi zai alfahari da suna ko kuma waɗanda shaiɗan zai alfahari da suna. Kaga dole sai an kiyaye. Duk abin da za ka yi ka ɗauka ka yi mata na don Allah. Sa'an nan dole sai an haɗa da lurarsuwa da faɗakarsuwa. Sannan ba su ɗaya ba. Da yawan mata ko ka faɗa musu magana, gobe in sun aikata wani aiki sai ka rantse ƙila ma ba su taɓa jin magana ba. Kamar akuya ce ka aje harawa, don ka kore ta yau ga harawan nan, ba ka cewa ai ta fahimta, don haka ba sai na zo na kore ta gobe ba. Ko ka aje kura da akuya, don ka kawar da kuran nan inda akuya, ka ce ai tunda ta fahimci ba a son ta canye akuyan nan shi kenan. A'a, ka fara kenan. Kullum sai ka lurar, kuma kullum sai ka tsawatas, kuma sai ka yi amfani da hikima. Fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddata.
Mm.
Wani lokaci sai ka jan ido, wani lokaci kuma sai ka tafi cikin lalama. Dole baina zalika za ka tahiya. Wa kazalika ja'alnakum ummatan, kaga dole na komi na gakka kwaikwayi kuma gakka ja baya.
In ka zama mai tsauri, ba a tafiya da mace da tsauri, sai aure ya lalace. Annabi ya ce an halicce su da awaza ko? Fa inna hunna khuliqna min dil'in ko min ad-dil'. An halicce su ne daga awaza. Annabi ya ce mafi karkacewa kuma awaza ta sama. In ka ce sai ka miƙe ta, to za ka karya ta. Ya ce kuma karya ta shine sakinta. An gane? Don haka dole naka yi hankuri ka tafi da ita da lalama. Wani gehe kuma in kaga ta ɗan cije ta yi wani abu, sai ka ɗan tsawata. Kar ka zama karkatattar kuka mai daɗin hawa ko wasu hayewa kawai ya kai. Dole sai ka ɗan taka birki wani lokaci. In an zo da abu ka taka birki, kai a magidanci, kai Allah ya azama ɗawainiya ta kiyaye, ta kula da kuma tarbiyyarsu da kuma duk wani abu da ya shafi rayuwarsu yana bisa kanka. Sa'annan daga ƙarshe ka nemi taimakon Allah cikin lamarinta. Taimakon Allah kuma yana samuwa ne in ka tsare ba ta halal, sai Allah ya taimake ka. In ka tsare dokokin Allah cikin sha'anin gudanar da gidanka, sai Allah ya taimake ka. In ko baka sa ƙarya cikin lamari ba, sai Allah ya taimake ka. Kaga masu sa ƙarya su yi abin da ba su iyawa don su burge mace, to babu ɗan wahala irinsu. Ai mace ba a burge ta. Duk abin da ka yi, tunanin ta kai baka koyi rabi ba, ƙaro dai. Duk abin da ka yi, yanzu matar shugaban ƙasa, shugaban ƙasa bai burge ta. Matar wanda ya fi kowa kuɗi duniya bai burge ta. Wanda ya fi kowa kuɗi duniya na kwanaki na shekarun baya, Bill Gates ko? To mata ta ta nemi ya sake ta, ta kai shi ƙara kotu, sai ya ba ta takardar saki. Kaga in kuɗi na zaunar da ita suna burge ta, ai da kuɗin sun burge ta nan. Akwai talakan da yanzu haka cikin rayuwa ta ya hi jin daɗi, ya hi more rayuwa ta iyali ne bisa ga wani babban mai kuɗi. Talaka na kuma, amma ya hi more rayuwa ta bisa ga wani mai kuɗi. To ba a burge mace. Duk abin da za ka yi, ka yi iya ƙoƙarinka, ka yi iya zarafinka. Za ka je ka wahala kanka, ka jefa kanka ga cin haram, ka jefa kanka ga basussuka, ka jefa kanka ga hitintinu, ka gama waɗannan fitintinun babu fa abin da ya dame ta. Duk ƙunci da ƙangin da ka sa kanka da matsalolin da ka sa rayuwarka, ita babu ruwanta. Za ka yi mata bakin gwargwado abin da Allah ya kore maka. Tun tashin farko fara yadda yake daidai ƙarfinka, sai ya taimake ka. Wannan abin zai taimaka maka wajen kiyaye dokokin Allah cikin aure. In ka samu kiyaye dokokin Allah kuma, sai Allah ya taimake ka. In Allah ya taimake ka kuma, sai ka ga komi ya zo ma da sauƙi. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gama kanku.
Amin.
Allah ya haɗa kanku.
Amin.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba ku zuri'a ɗayyiba.
Amin.
Allah ya ba ka abin ɗaukar takalihinta.
Amin.
Allah ya ba ta ikon yi maka biyayya.
Amin.
Allah ya ba ta ikon yi maka biyayya.
Amin.
Allah ya sa muku natsuwa da kwanciyar hankali cikin aurenku.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.